Tunda na ji hon shi na bani cewa to ila ko kai ne ko wani. Muna lafiya. Alhamdulillah, ya aiki, mu gaisa mu gaisa. Ya aka haka ɗau?
Eh, lafiya lau. Ga wannan. Salamu alaikum, kina ina ne?
Sai yanzu ga daman dawowa.
Ki yanzu kusan da zuwa ba za ki ce min ba sai magana sai da na ga damar dawo.
Don me yasa ran maka sanin da zuwa ka ajiye ni a gida tuntuni babu abinci?
Amma dai kin san nema na fita, kuma neman nan kuma abincin nan na jin ka miki ko.
Lala malam dakata, ni yanzu ba na son ka cika da wani surutu me ka siyo.
Shinkafa ce gata.
Shinkafa shinkafa kullum sai ka ce ka ajiye tunkiya a gida.
Yanzu kenan ba za ki godiya daga abin da Allah ya baki ci ba?
Tana rufe min baki.
Ni zan rufe miki baki?
Eh.
Ni wucewa zan yi ba zan na riga na yi latti.
Ina kuma za ka je? Ban gane ka riga ka yi latti ba. Wanke-wanke kuma kowa zai maka.
A'a to wanke wanke yau ba sai ki rage min ba. Ai tunda ina yi kullum kin ga sai yau sai ki dan rage min wani abu.
Gaskiya ne. To wallahi ba inda za ka je daga gidan nan sai ka yi wanke-wanken nan.
In gaya miki cewa na riga na yi latti kuma ki ce sai na zauna na yi wasu ayyukan gida.
Ƙawata kin man daidai. Saboda idan kika yi sake zai maida ki baiwa. Amma yanzu kin nuna musu cewa kina da 'yanci a cikin gidanki.
Ni fa abin da na gani kenan ƙawata. Saboda mazan yanzu idan suka ganka lokwa sai sun ga gallaza maka. Amma idan kuma suka kana da zafi sai sun ga shakkarka.
Gaskiya ne tawan, amma ke zafin naki har yayi yawa.
Ai gwara haka, saboda kan tsaya kallon ruwa.
Gaskiya ne tawan. Yanzu dai me kika tanadan min? Saboda da yunwa ta na zo gidanki.
Kai ki damu, duk abin da yake suna tanadar miki. Ki dai kawai jira ni.
Allah. To shi kenan ƙawata, ina jiran ki.
Ni dai wallahi ina ga maza kara ko duniya. Yanzu wani namiji ne zaka je ka same shi a gida yana kwance in ban da kai lalaci duka ya gama cinye ka. Gaskiya ni kan ka fita ka bar min gida ka tafi neman abu.
Ai ya kamata ki san mijinki ne. Abin da yayi yawa, ki zo sai ina kwance ki ringa zuwa kina yi min ihu aka. To in na fitan ba ni da abin da zan yi, me yake son na yi?
Haka dai malalacin namiji yake, kullum ana gida a kwance.
Na gaya miki a daidai sauran da kike ga ina hawa, sojan hawa nake. Sojan haya nake, ba kuma ni kaɗai nake hawa ba, mu wajen 10 muke amfani da wannan.
Dakata malam, ni fa ba magana a da sau nake maka ba. Kawai ni dai ka tashi ka fita min daga gida ka tafi nema, abin da nake nufi kenan kawai.
Bala'in ki ya ishe ni, da zan iya zama ba, gwanda in fita wajen koma me zan yi.
Aje dai, akan me ka dinga zama min a gida ba zan iya.
Alhaji, ni dai alfarma nake ƙara. Dan Allah a yi haƙuri, ni zan nemi kuɗin nan zan zo in kama ka.
Kaga haba Malam Musbahu, ya kamata ka san halin da kake ciki. Ta ya za a yi ta maimaita magana ɗaya sai ka ce cin kwan makauniya? Kaga idan babu halin da zaka iya biyan wannan gidan ko ka gane ko kawai babu dole ka fito ka ƙara gaba kawai.
Alhaji ka yi haƙuri, zan biya inda da kuɗin nan wallahi ni da tun na biya ka. Ni da kaina sai in nemo ka in zo gida in kama wannan kuɗin Alhaji.
In za ka yi zuciya ka yi zuciya ka je ka nema. Ka daina kwanciya a gida.
Me ya fito da ke, me ya kaya ki cikin wannan magana? Dala ki koma gida.
Alhaji, kada ka yarda sai ya baka kuɗin.
Musbahu, ka yi haƙuri. Ka san halin mata sai a hankali, musamman a ce baka da shi. Ka gane ko?
Wallahi ina fama da matata saboda Allah dai bai hore mu ba.
Abin da za a yi, Musbahu, ka je kawai magana wannan kuɗin hayar duk sanda Allah ya hore maka ka biya.
Ke kuma wallahi baki da mutunci. Yanzu ke me fito da ke magana da babu ke a ciki, kin fito ne domin ki ƙara tozarta ni, ki sa mutum ya raina ni ko?
Kaga malam, ka daina min faɗa saboda ni ba ƴarka bace. Idan ba hakan na maga ba, na ga alama ba za ka yi zuciya kamar sauran mazan ba yanda suke biya wa matansu buƙatu, ni ma ba za ka dinga biya min nawa buƙatan ba.
Wai to sata kike son ki yi ne ko ya ke son yi?
Ba sata ba. Ko ma menene ka je ka yi, ni dai ka biya min buƙatata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dai kin zame min annoba a gidan nan.
Annoba? Ni ce annoba?
To mecece in ba annoba ba? Eh, in ba annoba mace ta ringa bin mijinta.
Haba Zubaida, wannan irin rashin tausayi ne. Shara fa na gama. Na gama wanke wanke kuma kin daɗa karo su.
Rashin tausayi ne ma don na karo maka wannan ɗan aiki da ɗan sa shi zaka ce min rashin tausayi. To na ji, tunda baka son ka saka aiki a gidan nan ko ka samu yar aiki kaga ka huta.
Ni ba wani irin aiki da zan ɗauko. Kawai zan ci gaba dai ba matsala.
To, amma da ina ganin Muktar bai kamata ka ringa sa damuwa a ranka. Haka, ta yi yawa. Sai ka zo ka haifar da kanka wani ciwon da mu ma zai zo ya dame mu.
To ai Nura, dole ne hankali na ya tashi. Abu ne da da ba ta yi, yanzu da take yi. Kuma ba abin ɗaurewan kai shi ne idan na tashi duk lokacin da na yi yunƙurin aiwatar da wani abu wanda zai sa ta daina sai in ji na kasa.
To ai duk da haka ba damuwa ce ta kamata ta zama a farko ba. Sai ka dage da addu'a, mu ma mu taya ka da addu'a. Ai da ba haka take ba. Sai kaga ta canja, ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Haka ne. Haka ne.
Amma ka zo ka sa damuwa a ranka ba daidai ba ne gaskiya. Ba daidai ba ne.
Ai ba ce. Allah za mu samu canji. Za mu samu.
Samu canji.
Wace maganar banza kake gaya mun ne musu ba? Kana nufin ka ce mashin ɗin nan aka sace?
Wallahi Alhaji kaddara ce. Ni ma ban san barayi na ɗauka ba wallahi.
Kaddara. Kaddara ko? To kaddara akan ka ta faɗa, dan ni bata faɗa ba. Babbar kaddara da na sani shine mukullin mashin na ɗauka na baka, mukullin mashin zaka kawo min. Basu bahu.
Ban san fa ni ma barayi na haddasu ba wallahi.
To za in san kai ba ɓarawo ba ne. Ya ba zan yi tunanin cewa watakila da kai aka haɗa baki aka sai da mashin ɗin ba. Kaga wannan kullu kucin ba da ni za a yi ba. Babbar kaddara ta faɗa maka na yadda kaddara ta faɗa ma amma ba ta faɗa min ba. Ka je ka kawo min mukullin mashin ɗina shine kawai abin da na sani. Tun muna gane juna ni da kai, tun kafin mu zo muna zance da karkata kai, ka kama mukullin mashin ɗina. Ka fahimce ni? Na baka nan zuwa wani lokaci ka kawo min mukullin mashin ɗina. Tun kafin mu zo muna zage-zage ana cin mutunci tsakanina da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta Allah ƙwace ni da mutuncin manzo Allah.
Wa alaikum salam. Umma. Sanda zuwa.
Na'am Muktar, yau sannu.
Ina kwana?
Lafiya
Ina gajiya. Madalla.
Muktar, ban fahimta ba, ban gane ba. Namiji magidanci kamar ka yana share cikin gidansa. Ina matarka? Sannu ka dai. Kina kwa da hankali? Kina kwa neman wa kanki aljanna? Mijinki na aure? Ke kina kwance a ɗaka? Shi ya nemi ki share cikin gida? Eh lallai. Allah ya kama zamani. Sannu Maliya.
Hajiya ki haƙuri, bala na tashi ne bana jin daɗin jikina. Na ce masa ba zan iya yin shara ba, na ce to shi ke ce masa ya na ce masa ya bar sa ma ya ƙi ya ce sai ya yi. Ki haƙuri, wallahi bana jin daɗin jikina yau.
Shi ke da Allah ya sauwaƙe.
Hajiya shigo sai ki sha ruwa.
To, wata kirkin kunsa ne.
Ga nan shigo bari mu tattara.
Cewa nake Aisha, abin da ya shafe ni ya shafe ki.
Ga malam. Dan Allah canja magana. Wannan.
Menene kuma Alhaji?
Kaga da Allah musu babu. Ka shiga ka fito ka bani mukullin mashin ɗina, shikenan ta faru ta ƙare, sai mu tafiyar mu tsakanin na da su ne.
Yalla bai, lokacin nake kai masa kuɗi kaga dai baka nan. Don haka wannan ma za mu sasanta.
Tun da kaga ya je ga hukuma, hukuma ce za ta iya shiga cikin wannan matsalar ta warware shi yadda ya kamata.
Yanzu fa nan gidana ne fa ka zo. Ina za ni? Zan gudu ne?
A inda dai kake haya, ba dai gidanka ba, inda kake haya.
Kuma ka abincin mutunci in ma dai ayan nake a daina nake zaune ko.
Ai ba magana cin mutunci ba ne, a yau ka tattara kayan ka kai gaba, ina aka san za a same ka. Mu je a bani haƙƙina, halal ɗina na sa kuɗi na siya nake baka. Mu je can a ƙarasa magana.
Dakata mai gida.
Kaga kai babba ne, shi isa ma na canye ƙarƙashin wannan.
Eh, ai ni da ke ƙarami ne na yi abin da ya kamata, shi ya saka.
Dakata, tun da kaga ya je ya sanarwa da hukuma, dole ne ka bi dokokinmu.
Hukuma ai manya ne ku.
To ai dole ne ka bi dokoki, mu je mu karasa a ofis.
Wannan abin tsakanin ni da kai ba samu faɗiyar.
Ko makawuya ne a yau ba zan maka wannan bayanin ba. Mu je can a yi ta ta ƙare, ni ba zan ba.
Bari mu ce da matata.
A'a, no excuse.
Wallahi ya shiga ba zai fito ba.
Ai babu wani excuse, shige kawai mu tafi mai gida. Kana ɓata mana lokaci, babu wani dogon
Hukuma manyan mutane ne ba.
Kaga kar ka bari fa jama'a ma mu tara ma jama'a, ni ban zo in tara ma jama'a ba wallahi.
Ba komai.
Ina son dai ai mana sulhu ne tsakanina da kai.
To yanzu ba za mu yi sulhun nan ba sai da
Ai sulhun namu tsakanin da kai ne na ga ba zai yi ba. Mu je dan Allah.
Ba matsala, tun da ya kai ga hukuma a je ai sulhun a wajen mu.
Dan Allah dan Annabi.
Ba matsala, ai amfanin hukuma kenan.
Su ba dan Allah dan Annabi mu je.
Amfanin hukuma kenan.
Ba sai ba yalla bai.
Mu je.
Me na riƙe ni ne sata?
Ai kai ne mai laifin.
Ni ne sata?
Kai ne mai laifin.
Mu je, mu je.
Za ka shige ne ko ba mu shige ba? Ai abin da ya sa ya sanar da hukuma.
Me na riƙe ni?
To ai ba zan gudu ba, nan gidana ne fa har ka zo ƙofar gida.
Gidan da kake haya ne, ba gidanka ba, gidan da kake haya.
Ka cin mutunci.
Ai wayan tuna maka ne da kake cewa gidanka ne, na san gidan da kake haya.
Eh, ha inda nake hayar, amma dai nan nake zuwa ko.
Kaga yanzu kana bata mana lokaci, jiran mu ake a ofis. Ka gaggauta wucewa mu wuce.
Yawwa, mu je can ai mana sulhu. Ba wani abu nake nema ba, sulhu nake so ai mana.
Ka haddasa bindiga ne kamar dan fashi.
Ba komai, mu je.
Waye sani?
Ai hukuma ce, ko a yaya za ta iya zuwa wajen.
Ai ba ni ne sata
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Aminci ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ina yini?
Ah, ina gajiya. Ya gida? Madalla.
San da dawowa.
Zubai da kawo mu abinci ko yake miƙo mu ciki.
Ka shiga kicin ka ɗauka mana. Ba ka ga ina da baƙuwa ne? Gaskiya ba zan iya tashi ba.
Tashi ki je ki kai masa mana, mijinki ne fa.
Haba Rabi, dan je shiga kicin je ɗau abinci wani aiki na san shi.
Yanzu ya fi na fi shi kenan.
A ba komai. Zan ɗauka. Ina zo. To Zubi, ki zo mu tafi on fire. Yaya, kin fara missing ɗina tun yanzu.
Haka. Allah Ubangiji ya kiyaye hanya. Allah kuma ya wadatar da kai da abin da zaka ciyar da ni. Ya kai ka lafiya ya kuma damun da kai lafiya.
Amin, amin. Kinga, ba ni makulli na karan makara. Kin san in na makara fa ba matsala, ba bayani.
Gashi.
To ka an samu na.
Ki ni fa dattijo ne.
Gashi, ya zan yi.
Ki kula min da kanki, kin ji ko? Ki ci abinci. Kuɗin cefanen da na bayar a yi cefane da su. Kar a kwashe gaba ɗaya sai da na baki kuɗin kaji. Sai na gode.
Allah ya kiyaye.
Amin amin, bye bye.
Bye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Me kike? Na dawo. Ya kike?
San da su.
Ina gajiya dai.
Fata an da lafiya.
Lafiya ƙalau. Ga wannan. Kin san me na so? Kan rago, your favorite.
Ka dai ba ka gajiya da hidima.
To in ban miki ba zan wa? Yanzu da fatan an gama abinci, da yunwa na shigo gida.
Tun yaushe na gama maka abinci.
Haba.
Wallahi na.
To ka min mana in abin nan.
Yanzu ka san me za ka yi? Ka shiga ciki, ka shiga wanka, kafin ka fito na haɗa maka abinci.
Ki dai in baki gama ba ki ga ki zaro miki.
A wallahi na gama.
A ce za a ci abinci ka a fara kama ruwa.
Wallahi na gama.
To shikenan, wanda ya kisa a deep freezer.
To shi kenan.
Cewa fa kika maganar nan fa ta shafe ki ba. Me ya shafe ki kuma yanzu?
Amma dai ai ya dace ka faɗa min saboda in san halin da kake ciki ko?
Babu abin da ki sani akai. Kar fa ki manta da abin da kika faɗa min a baya.
Ka ga malam da Allah nan ka samu ma ana tambayan ka. Ka tsaya kana wani ma mutum wani abu. Me za a yi ma da auren ka talaka talaka? Wallahi in ban da kaddara ma me zai sa in aure ka?
Ni ɗin?
Kai. Faɗin irin wannan magana. Ni ba kuɗinka nake so ba, kai nake so. Don Allah ka daina faɗa min irin waɗannan magana.
Yanzu kina nufin cewa duk ayin da kika same ni zaki iya aure na kuma ki zauna da ni?
Me zai hana? Ai ni kai nake so, ba wani abu naka ba.
Subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.